Wasu maganganun da nake faɗi sai Allah ya taskance muku su a kaset. Nan gaba ne za ku gane abubuwan da nake faɗi wallahi. Amma mun shawo gwagwarmaya da waɗannan mutanen don shekara 20 ko 30, wallahi ba wasa ba ce jama'a. Ko shekara 30 kai kana faskare, ya kamata wani icen kana kallon shi ka ce wannan wallahi yaji zai in an sa shi a wuta. Kallon shi kawai in kai ya isa kai wannan analysis. Shekara 30 kana faskare, balle kan shekara 30 tsakanin malamai na bid'a da na sunna, tsakanin ɗalibai 'yan kankan ba da ɗaliban ilimi. Allah ya kamata ka samu basira. Don haka jama'a ku fahimta, ku je ku samu waɗannan littattafai na littattafan malaman muta abin nan kudama, littattafan malaman salaf, ku je ku karanta su. In ka siya kar ka bari, a'a ka karanta. In ka karanta za ka ga waɗannan abubuwan. Kun san abin da ya sa yau ne muku wannan maganar? Saboda karatunmu na gaba za ku ji Ibnu Taimiyya zai ce wallahu ya'lamu anni ba'da al-bahth tam wa mutala'ati ma amkana min kalami salaf. To Ibnu Taimiyya yana faɗin wannan magana yana cewa Allah yana sane bayan cikakken bincike da leƙe-leƙen maganganun malaman farko iyakacin iyawata. Wannan mujtahidi ne yake faɗin haka shekara 700 da ta wuce. A lokacin ana buga littafan ne duka da hannu ake rubuta, amma gashi yana cewa albahas tam. Yanzu kai ga littafan nan duk an buga su. Da littattafan ba inda ake buga su sai Saudi Arabia. Don haka littattafan sai suka zama aziza jiddan, suna da wahalar samuwa. Yanzu aka tuwo littattafan nan kaf na aƙidan malaman salaf mutanen Masar suna buga mana su. Hujja ta gama ƙariya. Duk littafin da aka buga shi a Masar, in ka tafi Sudan za ka gan shi kamar ana aka buga shi. In ka zo Najeriya za ga kamar nan aka buga shi. Duk ƙasashen Afirka za ka ga kamar nan aka buga shi. A ƙarƙashin wannan, mecece hujja ta ba za mu mallaka ba? Sharhu i'tiqadi ahli sunna kusan shekara 17 da ta wuce sai a Saudiya muke siyo shi. Yanzu gashi nan duk inda ka je za ka same shi, gashi nan ana siyarwa. Amma sai ɗalibi sai je sai tsaya sai ka je yana cewa akwai Izziya, saboda ita kaɗai aka gaya mishi ya siya, sai tsallake waɗannan. Sai ka ga aka yi ga littafan da ɗaliban ilimi ke siya, sai kalla sai ka ga ya ce to wannan littafin na menene kuwa? Sai mishi wannan ya baka sani ba kana ɗalibin ilimi. Ba gaya mai ba, ba su gaya mishi ba, sun cutar da shi.